Ashar qaulu Umar, malam ya ce faɗin Sayyidina Umar, la uzra li ahadin, babu uzuri ga wani, li'anna Allah bayyana al-haqq, domin Allah yayi bayanin gaskiya, wa fassalahu fil qur'ani was sunna, ya fayyace gaskiyan nan a cikin alqur'ani da sunna. Fala uzra li ahadin hina idhin fi dalala, saboda haka babu wani uzuri ga wani akan wata bata da yake tafiya a kanta, li'anna taksir ja'a min qibalihi, domin rashin tantance ta shi ya jama kansa. Ja'a min qibalihi, daga wajensa ne matsalan, ba daga wajen shari'a ba ne. Wadda yau bai iya sallah ba, matsalar daga gunsa ne ko daga sallah ne? Daga wajensa ne, daga gunsa ne. Sallah kan ga littattafai an rubuta jingim akan sallah, jingim akan sallah. Saboda ka in kana son bayanin komai akan sallah yana nan daki-daki. To in baka sani ba, wannan matsalar daga wajenka ne, ba daga wajen sallah ba ce. Malam ya ce li'anna taksira ja'a min qibalihi, domin takaituwar al'amarin, ma'ana rashin riskan abin da yake daidai din, ja'a min qibalihi, ya zo ne daga wajensa. Haisu lam yabhas anil haq, ta yadda bai tsaya yayi bincike akan gaskiya ba. Duk waɗannan abubuwan matsalar bincike ne akan gaskiya. Ka tsaya ka yi bincike, an ce abu kaza, abu kaza da abu kaza da abu kaza, a tantance abu. Shi karatu ya gini ne akan dalili. Bautar Allah ta ginu ne akan dalili. Imani ya ginu ne akan dalili. Abu kaza ina yake, da dalili ko ba dalili, zaka hutar da kanka. Walam yas'al ahlal ilmi, bai tambayi ma'abuta ilimi ba. Faddalalu ja'a min qibalihi, saboda haka wannan batan ta zo ne ta wajensa saboda sakacinsa. Fa huwa allazi farrata, shine wanda yayi sakaci wajen neman shari'a din. Kuma karatu ne ake mishi haka. In neman kuɗi ne, babu wani wanda zai zauna ƙarfe 8 kowa ya bar anguwa. To sai an zo abin da ya shafi lahira, ka ji ai abu kaza in Allah ya rubuta ya rubuta. To ka zauna mana, in Allah ya rubuta ka za ka yi kuɗi za ka yi, in bai rubuta ba ka gani. Eh, ashe tun da kai baka san kai mai kuɗi ne ko ba mai kuɗi ba ne, ka tashi karatu ma sai ka tashi ka nemi ilimin addininka. Malam ya ce qauluhum hasibaha hudan, yana zaton cewa wannan batan da yake kai din shiriya ce. Fihi bayanu anna zanna la yughni min al-haqqi shay'a. Cikin wannan gabar akwai bayanin cewa zato baya wadatar da komai lokacin da ake neman gaskiya. In ana neman gaskiya, dalili kawai ya tabbatar da gaskiya. Amma zato da hasashe, wannan ba za a gina addini a kansa ba, ba za a gina imani da aƙida a kansa ba. Wallahu jalla wa ala yaqul, Allah madaukakin sarki na cewa wa innahum la yasuddunahum anis sabili, shaydanu suna kange bayi daga tafarkin Allah, wa yasabuna annahum muhtadun, su kuma bayin suna zaton waɗannan shaidanun akan shari'a suke. Jama'a mun fahimta? Wa yasabuna annahum muhtadun, suna zaton cewa su shiryayyu ne, suna kan tafarki ne. Ma'ana akwai waɗanda shaidanu suke ingiza su, domin ayan Allah na cewa man ya'ashu an zikirin rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Allah ce duk wanda ya bijire ma ambaton Allah, duk wanda ya bijire ma alqur'ani da sunna, nuqayyid lahu shaytanan, Allah ce to za mu samar mishi da wani shaytani, fa huwa lahu qarin, to sai ya zama abokinsa. Gwargwadon nisanka da Allah, gwargwadon kusancinka da maƙiyanka. Gwargwadon kusancinka da Allah, gwargwadon nisanka da maƙiyanka. Shedan yadda zai kawo maka farmaki, gwargwadon kusancinka da Ubangiji, gwargwadon nisansa da kai. Gwargwadon nisanka da Ubangiji, gwargwadon yadda zai kusance ka. Sai Allah ya ce wa innahum, su waɗannan shaidanu, la yasuddunahum anis sabili, suna kange waɗannan bayin daga tafarkin Allah, wa yasabuna annahum mutadun, su kuma bayin suna zaton cewa su shiryayyu ne akan tafarki suke. Hatta idza ja'ana, Allah ya ce har sai ran da za su zo gaba gare mu a ranar alkiyama.
Wannan wadda ya bi wannan shaidanin da ya batar da shi, kala sai ya ce, ya laita baini wa bainaka bu'dal mashriqaini fa bi'sal qarin. Zai ce kaito nadama ta, dan da na sani na, ina ma da a ce rayuwar da na yi ratan da ke tsakanina da kai ya kai ratar gabar da yamma. Sai ce fa bi'sal qarin, tir da kai a matsayin makusanci. Allah sai ya ce walan yanfa'akumul yawma izzalamtum. Allah zai ce ba zai amfane ku ba tunda kun haɗa kai akan zalunci da kafirci da barna. Walan yanfa'akumul yawma izzalamtum annakum fil azabi mushtarikun. Tarayyar ku a wuta ba za ta amfane ku ba. Allah ce duk za ku ɗanɗana. Tare da cewa shi Allah ya ce wa yahsabuna annahum muhtadun, sun ɗauka shiriya ne. To me yasa suka ɗauka? Saboda ba su binciki abin ba. Addini ba a ba da shi da ka. Addini ba a ba da shi da ka. Dalili shi ke tabbatar da abu addini ne. Dalili shi ke tabbatar da abu addini ne. Hasashe bayi tabbatar da abu ya ce wannan abun addini ne. Jama'a muna fahimta ko? Fa husbanuhum la yashfa'u lahum. Allah ya ce wannan zaton sun ba zai cece su ba, ba zai ba su kariya a gaban Allah ba, li'annahum laysa lahum udhurun, domin ba su da uzuri. Wannan zaton ba uzuri ba ne. Saboda ka idan mutum na so ya dora ka akan addini, ya dora ka akan dalili. Dalili shi ke tabbatar da abin addini ne, tunda dumalantansa ai ana musulunci kafin a haife shi. Ya nuna cewa ashe ba shi ya zo da musulunci ba, musulunci ya zo kafin sa, shi ma ya samu musulunci ne. To akwai buƙatar duk abin da zai dora ka a kai, ya dora ka akan dalili mai ƙarfi. Idan muka riki wannan hanya, za mu yi addini a cikin tsafta. Za mu yi addini a cikin tsafta don za mu gina addini ne akan ilimi. Shi kuma Allah ya saukar da kayansa ne bisa ilimi. Kuma ga wurare da yawa a Qur'ani yana ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ittabi ma uhiya ilayka min rabbik, ka bi abin da aka maka wahayi daga Ubangijinka. Shi ma Annabi ba abin da ya ga dama yake bi ba. Ai Allah ne ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. Bayi faɗan magana ya ce ayi kaza ko a bar kaza, Allah ya ce akan cin gashin kansa, abin da muka mishi wahayi shi yake faɗa. To idan Annabi ba a bashi lasisi ya shar'anta maka abin da yake so ba, don me za a ce wani malami na da lasisin ya ce kai kaza ko ka bar kaza da sunan addini? Babu. Abinda zai tabbatar da abin da ya faɗa daidai shine dalili. A yi kaza saboda Allah ya ce a yi, a bar kaza saboda Allah ya ce a bari.